Insha Allahu ba za mu ji kunya ba, domin mu mun san me muka tura, al'umma sun san me suka zaɓa, shi yasa suka hito kwansu da kwalakwata suke addu'a, kuma Allah ya tsare masu wannan kujera ta dawo hannun mai ita, Honorable Salisu Yusuf Majigiri. Kaga ai sai mu Allah godiya. Hakika mun yi nasara a Supreme Court, domin in dai kana da gaskiya, ai ciki da gaskiya an ce wuƙa ba ta huda shi. Domin mai gidanmu gaskiya ya riƙe, duk wanda ka ga ya kai a wannan mataki na gwagwarmaya, ai gwagwarmaya da kai haka sama da shekara 32 kana siyasa, kuma har gobe kana da masoya, ai kaga ka riƙe gaskiya da amana. Yawwa, ita nasara dama ta Allah ce. Akwai a baya na sha faɗa ma mutane, al'umman Mashi da Dutse, in ce su kwantar da hankalinsu, su yi haƙuri, su yi haƙuri. Wannan kotu mai adalci ta Supreme Court, alƙalan nan da za su zauna wannan shari'a za su ƙwato ma al'umman Mashi da Dutse haƙƙinsu, kuma gashi ta tabbata. Na yi maganan nan ba ɗaya ba biyu ba, na ba mutane haƙuri, su yi haƙuri, masoyan Majigiri wanda suka zaɓi Honorable Salisu Yusuf Majigiri, al'umma yanda suka hito suka zaɓai da ƙuri'a mai tazara, na ba su haƙuri akan al'umma. Insha Allah wannan kotu za ta ƙwato mana haƙƙinmu, kuma gashi ta tabbatar da Honorable Salisu Yusuf Majigiri shine halastaccen zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya na ƙananan hukumomin Mashi da Dutse.
To gashi yanzu kun shiga ofis, shin da me kuka fara ko da me za ku fara, sannan waɗanne ayyuka al'ummar ƙananan hukumomin Mashi da Dutse za su sa rai a wannan wakilci nasa?
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, Majigiri dama shi Honorable Salisu Yusuf Majigiri ai ba sabon ɗan siyasa ba ne, ya san makama aiki. Saboda yanzu ina mai tabbatar maka da cewa babban nasarar da muka samu, wani tarihi da wannan bawan Allah ya kafa a siyasa shi, wanda zan ce maka ni dai a iya sani na da siyasa ban taɓa ganin wani mutum wanda ya kafa wannan tarihi ba, ko kana sanata ko kana ɗan majalisar tarayya, wanda ya kafa tarihin da ya kafa yanzu.
Na menene tarihi?
To mutum a ce a rantsar da kai kwana ɗaya da shiga ofis har ka yi ka samu hanyar da zaka nemo ma al'umma ka aiki, wani kaɓakin arziki. Yauwa, domin yanzu yau ɗin nan da nake gama fa, yau ɗin nan ya ƙaddamar da rabon babura wanda al'umman Mashi da Dutsen nan sama da mutum 240 sun amfana da wannan babura, ya sa cikin farin ciki. To wannan ai abin a gode ma Allah ne.
Amma a matsayinsa na ɗan majalisa, al'ummar Mashi da Dutse babura ne damuwarsu ko yaya, ko babura suka tura shi ya je ya samo musu?
Wannan ba wai magana babura ba ne damuwarsu a yanzu. Kai yanzu yanda ake cikin wannan yanayi, a ce a rantsar da kai kwana ɗaya, a ce mutum ya kawo wannan kaɓakin arziki, ai abin ayaba mai ne, abin a gode mai ne.
Duba da akwai fannoni da dama da suka fi wannan ɓangaren, kamar abin da ya shafi harkar ilimi da lafiya, shin ba kamata a ce ya mai da hankali wurin kai ƙudure-ƙudure da za a samar da ci gaba wannan fannoni ba?
Insha Allahu, ai mai kamar zuwa kan aika, duk juma'ar da za ta yi kyau daga Laraba ake gane ta. Mutumin da ya shiga ofis da kwana ɗaya, me na garaje da gaggawa? Ai mutanen Mashi da Dutse ai sun san me suka tura, sun san wakilin da suka tura, ba kamar wancan yaron ba ne da nake gaya maka, goge wasu ma ba ɗaya bace.
Waya cewa ake baburan ma ya raba ne domin su waɗannan da suka ɗan samu ɗan saɓanin cikin gida su taho a tafi da su domin ya ci gaba da jagoranta su baki ɗaya.
To ai shi da ma ai Honorable Salisu Yusuf Majigiri mutum ne adali wanda bai da riƙo, ba zai riƙe ka a zuciya ba. Duk abin da kai mai, idan sheri kai mai, idan alheri kai mai, za ka ga abinka, za ka ga abinka. Ai a baya yayi me ya bai masu ba, ya taimake su wannan mutanen da kake gani wajen.
Yanzu ba za ku yafe kenan a janyo su tare a tafi domin a ce da al'umma gaba?
Majigiri ai mutum ne mai yafiya, mutum ne mai haƙuri. Ba za ka ga Honorable Salisu Yusuf Majigiri ba ya ɗauki mutum ya riƙe shi a zuciya. Yauwa, wannan yaron da nake gaya ma, wanda na gaya ma shi wancan wanda ya ta dambarwa yana haƙilo, yana haƙilo, yana magana kotu, kotu za ta anshi kujera ta bashi haƙƙin al'umma. Al'umma fa suka zaɓi wannan bawan Allah Honorable Salisu Yusuf Majigiri, amma ya zo ya ta haƙilo, ya ta haƙilo akan ana ziga shi, an ɗora shi bisa keken bera. Na haɗi kwanaki, na haɗi kwanaki, bisa keken bera aka ɗora ka, an ɗora shi bisa keken bera.
Wai gani yake ya fi shi cancanta ne, duba da matsayinsa na matashi ya san ciwon matasa 'yan uwansa.
Me ya kawo magana cancanta? Ai in cancanta ce.
Ka je ka ɗauko mutumin da Honorable Salisu Yusuf Majigirin nan ya yi kansila, ya san ciwon mazaɓu, tun daga mazaɓa ya fara siyasa, sannan ya zo ya yi ciyaman, ya yi shekara 8 yana ciyaman. Nike gama tun daga 99 yake ciyaman. Ina mai tabbatar maka da cewa wallahi ba ka bi na bashi rantsuwa, Honorable Salisu Yusuf Majigiri bai bi ƙaramar hukumar Mashi ba sai da ya saman ma mutum 600 ofa a matsayin shi na ciyaman. Ya za ka haɗa shi da yaran ɗan siyasa? Ina za ina gani? Eh.
Duba da yanzu magana ake ta matasa, ci gaban Najeriya yanzu ya ta'allaka ne ga irin gudunmawa da ƙoƙarin da matasa za su yi musamman a harkar gwamnati.
Insha Allahu, insha Allahu ba za mu ji kunya ba, domin mu mun san me muka tura, al'umma sun san me suka zaɓa, shi yasa suka hito kwansu da kwalakwata suke addu'a, kuma Allah ya tsare masu wannan kujera ta dawo hannun mai ita, Honorable Salisu Yusuf Majigiri. Kaga ai sai mu Allah godiya, al'umma suka zaɓai kuma suka zo suka yi addu'a, azumi ba dare ba rana suna addu'o'i, kuma Allah ya tabbatar mashi da nasarar nan. To don haka muna ma Allah godiya. Da a ce waɗancan mutanen suka samu wannan kujerai, da babu, da yanzu ba ma wannan magana ake ba yawa, saboda babu makama aiki, ba san ma ina za su kama ba, bantana su je su fara wannan aiki. Shi ko ya san kujerar nan, ya san ina ake zuwa a nemo duk wata fafutuka da ka sani ana yi a ƙasar nan, a shiga a nema. Honorable Salisu Yusuf Majigiri zai shiga ya nemo saboda al'umman Mashi da Dutse su amfana da roman dimokuraɗiyya da suke gani ana kwankwada a wasu wurare, Mashi da Dutse ana barin ta baya.
Daga ƙarshe, wani tabbaci za ka ba wa al'ummar waɗannan ƙananan hukumomi na cewar ba za su yi da sun sanin tura wannan goga naku majalisar tarayya ba?
A insha Allah, ai yanzu ma sun gani, tun yanzu kwana ɗaya ka fara aiki, ina shi da yake da shekara 4 nan gaba. Insha Allahu matasa, dattawa, mata, iyayenmu, ba za ku ji kunya ba a tahiyar Honorable Salisu Yusuf Majigiri. Insha Allahu kowa zai amfana, an ci gaba da bankaɗo maku ayyuka na alkhairi. Dama aikin shi ne, ya riga ya saba tun yana ciyaman, ya zo ya ce majalisar tarayya, ya zo ya chief of staff na gidan gwamna. Babu abin da ba mu sani ba na ɓangaren nemo ma al'umma aiki, matasa aikin yi. Mutumin da ya ciyaman ya samun mutane matasa da dattawa aiki sama da mutum 600, ya bar ƙaramar hukumar Mashi da wannan mutane suna aiki, kuma yanzu a ce wani abu zai gagare shi? Ai insha Allahu muna kyautata mishi zaton cewa abin da zai yi yanzu sai ma ya fi na baya, domin al'umma za su amfana sosai da sosai. Ina mai ƙara ba ma al'umma haƙuri, yanzu aka fara, yanzu aka fara, domin mutumin nan ya san makama aiki. Honorable Salisu Yusuf Majigiri ba ƙaramin ɗan siyasa ba ne, ba sa'an yara ba ne. Yauwa, ina mai kuma ba wancan yaro shawara da kuma wasu mabiyan shi wanda aka ɗora su bisa keken ɓera, aka ɗora ku bisa ƙarya ba tare da ku kun fahimci me ake neman a yi maku ba. Wasu mutane wanda ba san ciwon ƙaramar hukumar Mashi da Dutse ba suka ɗauke ku suka ɗora ku, ɗan gangancin gangan suka ɗauke ku suka ɗora ku bisa keken ɓera. To ku sauka ku aje, ku taho. Wannan mutumin mai yafiya ne, mai haƙuri ne, na sani idan kun taho Majigiri ba zai watsar da ku ba.